Kaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya, kana kuma ga ƙayatattu da nagartattu.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wadda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai ji yadda muka kawo muku wasu labaran daga jaridu daban-daban. Yanzu kuwa za mu shiga wato a zagaye na biyu, wato tattaunawa da bako. Don haka shirin ya karɓi bakoncin wato Honorable Umar Musa Gital, wanda yake masani ne akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Honorable, mu ne maka barka da shigowa cikin shirin. To alhamdulillah. A honorable, bari mu fara da batun maganan wato umarnin da shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya bayar masu hukumomin tsaron kasa na da cewa lalle lalle su yi duk mai yiwuwa su kawo ƙarshen wato wannan harka na ta'addancin. Irin waɗannan kalamai ba a kan shi shugaban kasa aka fara ba, kuma ba yau shi ma shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya fara irin waɗannan maganganu ba. Ya za ka kalli wannan umarni da ya ba su?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waton matsalan tsaro ya wuce duk tunanin mai tunani. Masana harkan tsaro duk sun yi bayanai iri-iri da yadda ya kamata a yi da yadda ya kamata a fito. A umarnin shugaban kasa umarni ne yana da kyau, da ya yi shiru gare ba da umarni, kamar hazuka su ne su tashi su ci gaba da aikinsu. Amma abin da ya kamata yanzu a yi shine shugaban kasa ya je kan masu goyon bayan su, masu sponsoring. A bar masu yaƙin yanzu, a dubi waye suke sponsoring ɗinsu.
Suke ɗaukan nauyin
masu ɗaukan nauyinsu a Hausance. Masu ɗaukan nauyinsu, a je a dubi waye suke ɗaukan nauyinsu, a magance waɗannan masu ɗaukan nauyinsu. Idan malaman addini ne na kowane addini, idan wani ɗan kasuwa ne, idan wata ƙabila ce da take goyon bayan nata ƙabilan suna irin waɗannan, ko wasu al'umma ne suke goyon bayan wasu al'umma suke irin waɗannan. To yanzu umarnin shugaban ƙasan ya kamata ya koma kan masu ɗaukan nauyinsu da masu goyon bayansu. A kalamen mutum da yanayin mutum za a iya gane yana tare da su ko bai tare da su. To duk mutumin da yake tare da su, shugaban ƙasa ya yi amfani da daman da tsarin mulki ya bashi. Ya kama wa'annan da ke goyon bayansu. Idan aka kashe wa'anda suke ɗaure musu gindi, su wa'annan ƙauyawan gidadawan ba za su sake samun inda suke samun wannan ɗaurin gindin ba. Yanzu yaƙin ya koma kan waɗanda suke goyon bayansu da masu ɗaukan nauyinsu. Idan ba a zo an kashe masu ɗaukan nauyinsu, an kashe ƙarfinsu, an hukunta su, in kuɗi suke gadara da shi a ƙwace kuɗin, idan wani mukami suke da na gwamnati a kore su, idan kabilanci suke gani su kabilansu ne ke yi kamar wani birgewa ne, a je kan kabilan nasu a dage a kashe masu ɗaukar nauyin waɗannan abubuwan, saboda ƙasar nan ta zauna lafiya. Ba yadda za a yi kullum mu ya gari sai dai ana Allah wadai, shugaban ƙasa ya ba da umarni, shugaban ƙasa ya ba da, bayan wasu na nan a cikin jami'an gwamnatin masu moran rashin lafiya su ne dalilin samun arzikinsu. In mutum ya samu kuɗin da ya wuce hankali, yana jami'in tsaro ko kuma yana jikin wanda suke jami'an tsaro, a ƙwace dukiyan, a ƙwace dukiyan, sai ya faɗi inda ya samu dukiyan. Idan aka ga wani ko malamin addini ne yake fita yake kalaman goyon bayansu, ko da malaman addinin gaba ɗaya za su dawo suna ce ba a kyauta ba wajen kama shi, gwamnati gwamnati ne ta rufe ido ta hukunta shi. Matuka akwai fa wanda yake tsare mai magana da yawun wani malami tun lokacin Buhari aka kama shi, zai tafi yana tare da su, har yau ba a sake shi ba, ba a hukunta shi ba. To akwai irinsu irinsu sun kai miliyan. A kama irin waɗannan da suke goyon bayan su, a hukunta su, ko ƙasar nan za ta zauna lafiya. Idan yau kabila na ne take aka ga ina da hannu a ciki, to kada a dubi mutunci na tunda ba ni da mutuncin, a kama ni a hukunta ni, saboda kabilan na su san cewa inda suke samun waɗannan ƙarfin babu shi, an gama da shi. Idan malamin addini ne ko na musulunci ko na Kirista yake goyon bayan irin waɗannan la'anannu 'yan ta'adda masu kashe mutane akan saniya su kashe mutum, to a kama su a hukunta su. Ba yadda za ka yi don saboda dabbanka, saniyanka. Yanzu akwai wani a Yobe ya ce shi Shuwa Arab ne, yana da gonan shinkafansa irin noman rani, ya yi ya tura bidiyon Gonan rani ne, ya ce ya kashe wajen miliyan 20. Daga ka gani kai ma ka san kana noma, ka san wannan kuɗin ya kai. Haka aka zo aka sa shanu a ciki. Yana faɗa da bakinsa cewa suka zo suka ce muna maka fulko, muna fulako ne ko mene, muna jin nauyinka.
Fulako.
Fulako, muna jin nauyinka, amma tunda shanunmu na jin yunwa, don Allah sai dai ka yi haƙuri. Suka baza shanun nan a cikin gonan shinkafansa. Bidiyon na yana yawo, yana ji yana gani, suka cinye waɗannan shinkafan nasa. Kuma ba kaman ba gwamnati, ba gwamnati a Yobe ne, ba gwamnatin tarayya ne, ba shugabannin wa'annan kabilun, ba shugabannin wanda za su hukunta su. Mutum ya yi nomansa, noman rani, a je a sa masa dabbobi su cinye, a ce wai muna maka fulako dabbobi. To irin waɗannan ne za a bi a hukunta. Kada a zauna wai a rufe ido ana ganin alakan da wane yana gwamnati. Duk in kana gwamnati aka ga da hannunka a ciki, to ba yadda za a yi a barka mutane na shan wahala. Dole a zakulo irin waɗannan mutane a hukunta su. Ba yadda za a yi, ni ban mallaki saniya ba, gonar shinkafa na mallaka, ka zo ka sa. Akwai wani dattijo ya kai shekara 70 yana zaune a Benue, ba Fulatani ne, zan kama sunan kabilarsa shi, yana cewa in aka yi abin nan su sai sun tada garin, sai sun tada Benue gaba ɗaya. Ana ikirari da aikin banza ne? Ba a ikirari da aikin banza. Ai ka fito kai Allah wadai, kuma ka ce abin da Tibabe suke yi ko kabilun gurin kuma ba ku ji daɗi ba, gwamnati ta ɗauki mataki akan wa'annan kabilun, kuma a ɗauki mataki akan ku. Ba yadda za ka yi ka zo mutum ya yi gonan rogonsa ka sa ka cinye masa, shi dabbansa kenan, kai kuma naka kenan, ka cinye masa, kuma ya yi magana ka ce wai in ba su bar dabbobinku suna walwala ba, haka su ma ba za su yi walwala ba sai kun tada gasan. Waɗannan kalaman duk mai irinsu ba musulmi ba ne, kuma ma bayi da addini. Addinin Musulunci da addinin Kiristanci ya hana zalunci. Addinan biyu da muke da su a nan, sai waɗanda ba su da addini. Ya hana duk irin waɗannan zalunci. Kalaman shugaban ƙasa kalamai ne na umarni, kuma dole ne ya zama yana wake up ɗinsu, yana sa su tashi akan abin da ya kamata. Amma a hukunta masu ɗaukar nauyinsu. Yanzu lokaci ya yi da za a dubi waye da waye da waye suke bayan waɗannan mutane. Mu muna son zaman lafiya. Ni musulmi ne, ban yadda da abin da musulunci bai yadda da shi ba, ban yadda da waɗannan abubuwa ba.
Me za ka iya cewa dangane da wani rahoto da yake bayyana cewar a jaridar ta wato The Daily Times ta rawaito cewar kaso 83 cikin 100 na 'yan Najeriya ba su gamsu da shugabancin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ba?
Ya ma fi haka, domin tun farko shugabanmu ne, shugaban ƙasanmu ne, muna masa fatan alheri. Amma jaridar ma kamar ta rage kashi 90 da wani abu ne ma ba su gamsu da yadda yake gudanar da mulkin ba. Domin na faɗa a nan cewa cabal ɗin da ya sa a jikinsa, cabal ne waɗanda suke da mummunan ƙabilanci, cabal ne wanda suka fifita, gara kwanan nan ya fara gyarawa, cabal ne wanda suka fifita ƙabilanci fiye da ƙasan. To da bambanci da cabal ɗin Buhari, ba mu taɓa mummunan cabal irin na tsohon mai gidanmu Buhari ba, waɗanda su cabal ne masu 'yan arewa ne masu faɗa da arewa. Mutum ne zai fito ya ce za a je neman alfarma ko za a yi da cewa shi fa ba ɗan siyasa ba ne, kuma yana riƙe da kujerar siyasa, wani minista ne, wani babba ne, ya ce ni fa ba ɗan siyasa ba ne, amma yana moran siyasar. Suka hana arewa, suka hana arewa jin daɗi, suka hana duk wani mutumin kirkin da zai je ya samu Janar Muhammadu Buhari ya gaya masa ga matsala da ake ciki, ga abin da arewa take ciki. Suka hana shekara 8, suka hana wannan. To shi wannan cabal ɗinsu da suka zo, sun zo ne kawai su gina yankinsu. In ba yadda za ka yi ka ce za ka sa hanya triliyan 15 daga Legas zuwa Kalaba, inda duk kuri'ansu bai kai na Jigawa ba. Duk kuri'an da suka baka bai kai na Jigawa, duk kuri'ansu bai kai na Jigawa ba. Kuma ba a yin kwangila ba tare da kasa an zo kowa mai nima wanda yake da kamfani ya zo ya nema, in ya yi qualify a bashi ba. Ba a ware kamfani guda ɗaya kawai a ce an bata wannan aikin ba tare da an yi bidding, kowa ya fita ya nema ba. Ba a yin haka, an saba doka. Amma da yake cabal ɗin suna da ƙarfi, kuma su sun damu da yankinsu, ba irin cabal na Buhari ba ne. Inda cabal na Buhari sun yi mana irin wannan da mun ji daɗi. Shi yasa da yanzu ake ganin kashi 90 da wani abu na 'yan Najeriya ba su tare da shi. Amma a waɗannan shekarun da ya rage masa, tun da rabin wa'adinsa ya yi, A waɗannan shekarun zai iya gyara waɗancan kuskuren. A halin yanzu ma ya tashi ya gyara, yana kan gyara, amma da yake barnan ya yi yawa sosai, mutane ba za su gani ba, amma yana gyarawa. Idan aka bashi dan wani lokaci gari kaɗan mu gani, in bai gyaru ba, kaga za mu sake zuwa mu fada. Ni dan jam'iyyar APC ne kuma ina biyayya masa, shugabana ne, ban isa in zage shi ba, amma bai kamata a ce ya yi kuskure in zo in zauna an ce ya yi daidai ba. Ya yi kuskure, amma a gyara. Barnan ba shi ba ne, wa'annan da ake kira cabal da za su hana. Yanzu ba wani gwamnan da zai iya zuwa fa yana sitting governor ya ce zai iya ganin shugaban kasa kai tsaye. Babu shi. Sai ka bi wasu hanyoyi, kana abu ne wanda ya dami jihanka, sai ka bi wasu hanyoyi ka samu kafin ka gaya wa shugaban kasa abin da ke damunka. An taɓa yin wani system haka? Ba suke hana wa'annan cabal din? To cabal ne masu kishin yankin su, kuma ba zan blaming ɗinsu ba. Yana da kyau mu namu cabal ɗin da suka zo suka shekara 8 su faɗa da ɗan arewa suke yi kaf faɗa ake yi. Akwai wani yaro ma da aka ce recharge card yake saya sayarwa lokacin ya zo ya zama trillion, ba billions mai kuɗi ba, trillions, ya zama mai kuɗi. Wai su suka kakkange, baka isa ka ga President Buhari ba, baka isa ka faɗa ba. Dattawa wanda shekara 80, 70 da wani abu suna neman su gan shi su gaya masa ga halin da ake ciki, aka kange. In an zo an ce masa gashi ga halin da ake ciki, sauran wata 4 ya tafi, suka sa ya canza kuɗi, ya ce kana da kuɗinka, ana sayan kuɗin Najeriya da kuɗin Najeriya, ka ba da tsohon kuɗi a karɓo, saboda cabal sun ce lele abin da za a yi kenan, saboda wai wasu su wahala. An taɓa yin irin waɗannan, amma wannan cabal na wannan mutumin masu kishin ƙasansu ne. Mu ba mu samu irinsu ba.
To baya ga wannan, mu ƙara duba wani labari da yake cewa batun maganan wato a sabunta wato ko kuma gyara kundin tsarin mulkin Najeriya, inda ƙungiyar haɗin kan musulmi ta MURIC ta buƙaci cewar lalle lalle a sanya mata wato Juma'a ya zama ranar hutun musulmi a Najeriya. Me za ka yi cewa kai?
A to mu a musulunci ba a ce, Alkur'ani ma ya ce in kun tashi daga sallar Juma'a ku yaɗu a doron ƙasa, ku je ku nemi abinci. Mu ba ma koyi ko mu ce wai don an yi mawa ne. Musulunci ba ta gasa. Musulunci waraka ce, ita ba ta gasa. Musulunci ita karan kanta waraka ne. Ba don an ce wasu da gamna na jihar Bauchi ya ba da hutu a cikin azumi ana zafi, ƙungiyar Kiristoci suka yi ca a kansa. A nan na faɗa na ce sun yi babban kuskure. Duk hutun da muke da shi a Najeriya nasu ne. Idan ka cire hutun Maulidi, ka cire hutun sallan ƙaramin sallah da muke kira da babban sallah da ake kira a Hausance, haka ake kira wa'innan sallah, sauran hutun nan duka na Kirista ne. Asabar na Kirista ne, Lahadi na kowane sati suna da kwana 2.
Easter Monday.
Ga Easter Monday, ga Good Friday,
ga New Year, ga Christmas.
Ga Xmas, duka nasu ne. Mu waɗannan babu shi, ba mu damu ba. Mu kuma hakan ya fi daɗi, ya fi daɗi. Amma yau ni ban goyi baya, ina musulmi, a ce a ware ran Juma'a ya zama ranar hutu, babu shi. Saboda mu Allah ya ce idan aka yi muka yi sallah mu yaɗu a doron ƙasa, mu je mu nemi harkokinmu.
ci gaba da
Mu addinin mu ba addini ne na gasa ko na gaba ba, club ba ne. Addini ne na Allah. Abinda Allah ya ce mu yi nan shi za mu yi. Ba za mu ɗauko ra'ayin wani mu ce a'a saboda ana ma wani kaza. Yau ni ba Krista ba ne, Kiristoci su yi haƙuri. Ban yi tsammani akwai inda yake a Bible da aka ce su je Jerusalem ba. Ba ni ba, amma su yi haƙuri, su yi haƙuri. Ban yi tsammani akwai wani guri da aka ce a je ba, amma kaga suna zuwa don me? Muna tafiya aikin haji. To mu kuma umarni ne, yana daga cikin aikin addini. Ai ba son tafiyan mutane suke yi ba, suna tafiya ne saboda ibada, addini ne, wajibi ne, yana daga cikin rukunai. Ba in ba haka ba da ba za a tafi ba. Amma mu kada mu ce wai don ana yi ma wani mu zo mu yi. Wannan shawara na da tunani na ne kuma duk wanda abin ya taba yayi haƙuri, musamman yan uwana Kiristoci su yi haƙuri, amma su sani cewa mu muna haƙuri ne, muna bi ne abin da Allah ya ce mu, ba wai muna gasa da wani ba ne, sam sam ba ma gasa da wani.
A Honorable, bari mu leƙa da kai jihar ka ta Bauchi, inda makon da ya gabata a ga wani ɗan fafutuka mamallakin gidan nan na jarida wato Sahara, kuma ɗan takarar shugabancin ƙasa Omoyele Sowore, a gan shi yana ta sa insa da mutanen jihar Bauchi dangane da wani rahoto da dai makamantansu. Na ga wato a wasu matasa 'yan kishin jihar Bauchi sun kira taron manema labarai suna mayar masa da martani. Menene za ka yi ci
Wato shi wannan mai sharri wa mutane, ku daina ganin sa kaman wani dan jarida. Ai ba dan jarida da irin ku ba. Mai sharri wa mutane, duk dan jaridan da yake zawa wai yana neman sharri ne sai ya yada, baya yada alheri. Ka duga gaya mini inda Sahara Reporters ta yada alheri. Babu. Ka zauna wai sai sharri zaka yada. Kuma waɗanda suka biya shi domin ya ɓata mai girma gwamna da iyalansa, wasu ne ai 'yan jihar Bauchin suke bahaguwar siyasa domin su ɓata mai girma gwamna da iyalansa. To kuma in ka ce za ka ɓata wanda Allah yake so, to za ka shiga cikin fitina. Kamar mutum ne mai hasada. Idan kana hasada, wato hasadan nan da kake yi kana faɗa ne da Allah, ba wanda Allah ya bashi abin ba. To wannan gwamna da suke faɗa, suke hasada, suke komai a kansa, sauran shekara 1.5 ko shekara 2 ya tafi abinsa. Za ku kawo wani. Ba yadda za ka yi ka je ka biya wani mai sharri su zo irin gidan tibin kuma na su zo su faɗi cewa gashi gashi, amma ba za ka je ka ɗauko Sahara Reporters, ba shi da alaka da Bauchi, ka ɗauko labaran ƙarya ka haɗa gwamna da ɗansa da iyalinsa ka saka domin ka ɓata shi ba. Yaronsa na ya kai shekara 30 da wani abu, ya isa ya kare kansa, ba ruwan gwamna. Yau in na haifi ɗa, ɗa ya zo ya zama, ina da ɗa ɗan shekara 20 da wani abu zuwa 30, ni da kake gani na, don ya yi laifi ba za ka danganta shi, inda za ka danganta shi ka ce ɗan wajen wane, amma ba za ka danganta laifin shi da ni ba, domin ni ma laifina ba na mahaifina ba ne. Ba yadda za a yi ku zo ku zauna, duk abin da na ga suna faɗan nan duka ƙarya ne, duka ƙarya ne, ba guda ɗaya. Wa'annan da suke ɗaukan nauyinsu suna ɗaukan nauyi ne domin su bata mai girma gwamna. Abinda gwamna ya ba su mamaki, abinda suka kasa yi, babu local government ɗaya da gwamna bai yi mata hanyoyi, ya yi mata borehole borehole, ya gyara makarantu. Nan suka ɗauko wani ɗan iskan yaro ana ce masa ɗan Bello, ya zo ya dinga ƙarya. Ka sake jinsa, muna jiran ya dawo, za mu je kotu. Ya sake ya kawo ƙarya abinda babu ita, ya ce har local government ɗina, makarantar da ke Tafawa Balewa local government, ya nuna makarantar wai gashi ta lalace, ga inda yan makarantar nan tun ina ji tun ba a haife shi ba makarantar nan ta lalace sanadiyar fada. Ba kowa, ba yadda zaka je ka gina makaranta a garin da ba mutane, ba kowa a gurin. Ka je ka ɗauko makarantar da inda da mutane mana. Ya nuna cewa gashi abinda gwamna ya yi, ba a gyara ilimi ba, an yi kaza. Ya ɗauko gidan da tun ba a haife shi ba gwamna yake da wannan gidan, ƙarasa ginin ya yi. Gidan da yake nuna ga gidan mai girma gwamna, ga wannan gidan gwamna yana da wannan gidan tun wannan ɗan Bellon ba a haife shi ba, shi yake da wannan gidan. Ba sayan yau bane, ba sayan jiya bane, gyarawa ya yi a matsayin capacity nsa. Yanzu kaman akwai gidan da da ni ina ciki, gidana ne, amma da yake Allah ya kawo lokacin da ba za ka iya zama a wannan gurin ba, sai na canza guri. Ba yadda za ka yi ka zo ka ce mini don me yasa zan tashi a wancan gidana in canza wani guri, saboda yanayi yakan sa ka canza. To sai ya canza guri. To wa'annan da suka je ka kawo mai Sahara Reporters, wanda wani ya kware a wurin sharri musamman 'yan arewa, ba sharrin da bai wa Muhammadu Buhari ba. Ba su ma masu sa shi yana wa mai girma gwamna sharri, su jira. Idan mai Sahara Reporters ne, su jira su gaya mini duk labaransa, duk labaransa su gaya mini akwai wanda ya taba yi cewa wane mutumin kirki ne. Ka kaf karab kaf labaransa Sahara Reporters yana neman kage. Idan abu ya shafi mutumin kirki, bari ya bata masa, ya yanka masa mutuncinsa a kasuwa, shine yake yi. To su masu ɗaukan nauyinsa suna ɗauko takardu suna bashi na ƙarya yana yadawa. Da farko dai gwamna mutum ne zai iya yin kuskure. Idan ya yi kuskure, ba a ɗaukan kuskure a laifi. Duk mutumin da ya ɗauki kuskure laifi ne, ya jahilci kansa. Kuskure, in gwamna ya kuskure, ya zama ya kuskure, amma ba za ka ce ya yi laifi ba. To babu inda za ka yi ka zo ka ɗauko abubuwan da ya ba wa mara kunya. Ka sani fa yana APC, amma na fi kakakinsa Muktar Gidado faɗa wa mutane ayyukansa. Ai su suna gaya wa gwamna, gwamna ya yi tafiya, gwamna ya je kaza. Ni nakan faɗi ayyukan da gwamna ya yi ne. Ina APC, ba wanda zai zo ya ce mini wai kuma har yanzu ina APC, kuma na yarda da APC har yanzu. Kuma ba wanda zai zo ya ce mini na kalu. In na ga ya kuskure, nakan ce ya kuskure a guri kaza. Amma aiki yanzu, ka je ka ga gadoji a cikin garin Bauchi, ka je ka ga ɓangaren tsaro, ka je ka ga ɓangaren ruwan sha, ka je ka ga ɓangaren gona. Kwanan nan ya kaddamar da aikin noma, taki buhu dubu nawa ya ware.
Wa jihar Bauchi traktoci. Amma ba a faɗin waɗannan alherinsa saboda masu hasada da shi. Ai wasu da gaske hasada sai sun fara barin APC sun tafi ADC.
ADC.
To muna jiran su, su ma su zo su yi. Ko da yake baka tambaye ni ba, waɗanda suke da jam'iyyar ADC din, duk abin da suke faɗa fa, yadda za mu kawar da Tinubu, abin da muka faɗa muka kawar da Goodluck shine su suke faɗa za mu kawar da Tinubu. Aka ce wa mutane ga abin da za ka yi, ka bar maganar Tinubu, amma ka kafa jam'iyya saboda wai kai sai ka kori Tinubu, bayan a cikinsu akwai wanda ya yi mataimakin shugaban kasa, akwai wanda ya yi gamna sau biyu, akwai wanda ya yi minista sau biyu, akwai wanda ya yi minista. Ba ku yi komai bai za ku sake ɗaukan hankalin 'yan Najeriya daga abin da ya kamata su fahimta, su kawo wanda zai iya cecen su. Kuma the same wannan 'yan mazan jiya, 'yan gaba dai gaba dai gaba dai gaba dai, su ne za su sake sa wata riga, su sake dawowa da wani siffa. Su kenan an mai da talaka ya zama wani abu nan. In talaka bai waye a wannan lokaci ba, to ba zai sake wayewa ba. Ka dubi, ka bar maganar jam'iyya, ko jam'iyya ta APC in bata maka ba, ka zaɓi wanda zai yi maka kawai, wanda ka san zai maka adalci, kuma ka yi mai campaign ya ci. Kada ka ya rudu da mutum ya tafi ADC ko ya tafi ADA ko ya tafi menene. A'a, shi mutumin nan yaya tarihinsa? Da ya riƙe mukami kaza me yayi?
Shi da karan kanshi.
A karan kansa. Ka bar maganar jam'iyya, kada ka zaɓi APC, amma ka dubi mutum. Idan mutumin na yana APC mutumin kirki ne, ka zaɓe shi. Idan yana AD ne, ka zaɓe shi. Idan yana ADC ne, ka zaɓe shi. Kada ka yadda ka rudu da jam'iyya. Ruduwa da jam'iyyar ne muke cikin halin da muke ciki yanzu. Mutane su tashi su farka cewa mutum za su duba ba jam'iyya ba. Duk da baka tambaye ni akan wannan ba, amma mutane su dinga duba mutum ba jam'iyya ba. Misali, gani nan ina APC, tare da mai girma gwamna na shiga mota ina campaign da shi, kuma rigar APC ne a jikina, ina ce ku zaɓe shi domin farkon hawansa na ga aikin. To ya zan yi in ce in bar mai aiki in kawo wanda nake zaton zai yi saboda yana jam'iyya na? Ga mutum mai aiki ina gani. Ka duba ka ga yadda tsaron jihar Bauchi ya yi kyau, ka duba ka ga harkan gona ya yi kyau, ka duba shi ne fa mutumin da yake baka abin da ka kware a kai. Ba a baka kwamishina sai abin da ka kware a kai. Duk waɗanda ya saukar da su a kwamishinan nan, ya ba waɗanda suka kware a kai. Misali, ya ɗauko kwamishinan gona wanda ya kwararre ne, ma'aikacin harkan gona, ya bashi. Ya ɗauko ɓangaren lafiya, ya ɗauko mutumin da babban ƙwararren likita ne, ya bashi. Ya ɗauko ɓangaren shari'a, ya ɗauki wanda ƙwararren ƙololuwa ake kira SAN, ya bashi. Ya ɗauko duk waɗanda ka ga ya ɗan naɗa, sai ka kware a abin yake ɗauka ya baka. Ba wai ina masa campaign ba ne, ba abin ba zai sake neman gwamna ba balle, amma ina fata ya zama shugaban kasa, domin in ya zama shugaban kasa, ku masu saurare kuna da za ku iya challenging ina, kuma zan iya challenging ɗinsa in ce bai yi kaza bai yi kaza.
Na'am. To honorable, a ƙarshe kafin mu je ga masu kallo, menene ra'ayinka dangane da yadda ita gwamnati tarayya ta sanya jirgin shugaban ƙasa a wato kasuwa domin sai da shi?
To waɗannan, ko da yake ba ni ban karanci cikakken rahoton dalilin sayarwan ba, amma in an ce za a sayar biyun ɗaya, ko sun yi yawa ko kuma ba amfanin ajiye shi, ba abin da yake yi. Amma gaskiya ban karanci cikakken rahoton dalilin sayarwa ba. Inda na karanci cikakken dalili da shine zan iya zuwa in gaya maka cewa gashi. Amma duk da haka, baya da za a yi shugaba ya ce a cikin dawakansa zai sai da wani, ka ce meye dalili? Akwai dalili. Watakila ana bukatan wannan kuɗin da a ajiye jirgin bashi da wani amfani, amma a sayar ya fi a ajiye shi ya lalace haka kawai. Gara a sayar da shi domin kuɗin ko yaya ne, ko da wani ne ya cinye kuɗin, amma ai an san an sayar da a bar shi ya lalace. Duk wanda ya cinye kuɗin, in wani gwamnati bata hukunta shi ba, wata za ta hukunta shi. Ba ni da cikakken rahoto a kai. Inda ina da cikakken rahoto a kai, amma zan iya bincikawa in san menene dalili, saboda kada in zo in ba da labari daban, abin da ke faruwa a daban. Amma sayarwa, idan shugaban kasa ce za mu sai da, ai ba nashi ba ne.
Na ƙasa ne, kuma watakila ƙasa ne za ta amfani da kuɗin.
Na'am, to akwai labarin na ƙarshe wanda da ban ma so mu ɗauke shi ba, amma saboda masu kallon mu suna ta turo saƙonni dangane da neman shi bako ya yi ba'asi akan wannan batu, inda shi wato a shahararren mawaƙin siyasan nan, wato Dauda Kahutu Rarara, ya ce wai ko shi zai iya kayar da Atiku El-Rufai da ADC a shekarar 2027. Wai ka tambaye Honorable me zai iya cewa kan haka.
In dai mawaƙin na ya faɗi haka, ya nemi gafaran Atiku. Atiku mahaifinsa ne. Ba yana ɗan arewa, ba mu son rashin kunya. Ba yadda za ka yi, in shi yanzu aka yi mahaifinsa haka zai ji. Siyasa ba hauka ba ne. Atiku shugaba ne, kuma mutunta shi za ka yi. In za ka yi da 'yan uwanka maroƙa, ka yi da su.
Su ne sa'anninka.
Su ne sa'anninka. Inda bai ambaci sunan Atiku ya ce ko shi zai kada Atiku ba, da barin ce komai ba. In ya ce ya cancanci ya zama shugaban kasa, zan ce faɗi alhamdu, matashi ne, irin su muke nema. Amma ya ambaci sunan Atiku, ya nemi gafaran Atiku. Atiku ma'aifinsa ne. Ni da nake kusan sauran shekara ɗayan cika 60, kullum ina ce Atiku ma'aifina ne. Ina ce Atiku ma'aifina ne. Ban taɓa yin wani abu da zan masa. Ni dan arewa ne. Muna da ɗa'an da muke mutunta ma'aifa. To yayi in ya faɗa, in ba kage aka masa ba, to ya nemi gafaran Atiku.
Ba kage ba ne.
In to ya nemi gafaran Atiku. Atiku ya wuci ka zo ka zauna ka muzanta shi haka. Ya wuci ka muzanta shi haka. Wa'inda kake musun nan duka ba su kai Atiku a shekaru ba, ba su samu mukamin da Atiku ya samu ba, Allah ne ya bashi. Kuma tun kana ƙaramin ka, kana almajiri yake magana neman shugaban ƙasar nan 92. Shekara 33, in an cire 33 a cikin shekarun Rarara, sauran nawa?
Bai wuce 40, bai wuce 7 ba ko kuma 10.
To tun yana wannan lokacin yake fafutuka. Ya wuci ka tsaya ka mai rashin kunya, domin na farko ba maroƙi ba ne, ba mawaƙi ba ne, shugaba ne. Kuma mu shi wannan maganan ɗan Katsina ne, Atiku ɗan Adamawa ne, ɗan arewa ne. To ba ma son ya kawo mana irin ɗabi'an 'yan kudu. Don Atiku uba ne, dole ka mutunta shi kuma dole ka girmama shi. Duk yadda na zauna a kujerar nan, ba rana ɗaya da wani ya ce na taɓa zagin wani shugaba.
Babu.
Akwai wanda na yi subutan baki, shine shugaban kwadago. Na ce mai ya kai shi Labour Party, dan iska kawai. Wani ya jawo hankali na ya ce ba ɗabi'a na bane. Nan take
Ka janye kalamanka.
Na kuma ba shi haƙuri, saboda ba ɗabi'a na ba ne zagin shugabanni. Amma in dai maraƙin nan ya ce wa Atiku shi ma zai iya zama zai kara Atiku, ya masa rashin kunya. Amma inda ya ce zai iya tsayawa ya nemi takara shi ma ya ci a matsayinsa mata, falillahi hamdu. Amma ba yadda za ka yi ka ɗauki mutum mai mutunci kana wulaƙanta shi. Mu ba ma son irin. Me yasa nake faɗa da ɗan Bello? Ka nemi sauyin iyayenka kana wulaƙanta su, wa'yansu ma sun girmi iyayenka. Ka nemi mutum yana mai girma gwamna ka kira shi da wani irin suna. Ka nemi mutum mai mutunci, irin sunan da ya kira Abba Gida Gida da shi ɗan Bello. Ka nemi mutane masu mutunci ka faɗi barnan, amma kada ka kama sunan mutum ka wulaƙanta shi.
Ƙwarai da gaske.
Su Su wa'innan su Abba Gida Gida duk sa'o'inmu ne. Shi mataimakin shugaban ƙasar sa'o'inmu ne, amma ban isa in zo saboda Allah ya bashi girma in zo in wulaƙanta kujeransa ba. Dole in mutunta kujeransa.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa tsohon Atiku Abubakar mutum ne mai mutunci a gurinmu. In shi bai da mutunci, ya fi ganin 'yan kudu sun fi mutunci, to mu Atiku yana da mutunci a gurinmu, kuma ba za mu bari wani ya wulaƙanta shi saboda siyasa ba. Da ya fita kawai ya ce shi ma zai nema kuma zai kada su, yanzu ai ina faɗa cewa na cancanta ta kowane hali na cancanta, amma ni da kaina na ce a bar wa 'yan shekara 50 su nema. Kaga na fidda kaina.
Na'am.
Yawwa, to ba za mu yarda da irin wannan a arewa ba.
Ƙwarai da gaske. To haka yake. Ina ga daidai wannan lokaci za mu je wato hutun rabin lokaci, Allah shi da muka da kuma shirin sai daura. Masu kallon mu, shirin na sharhin jaridu kenan da ke zuwa muka yi tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun ji yadda muka karanto muku labarai bi da bi daga jaridu daban-daban da suka fito a wannan safiya. Kana muka shiga zagaye na biyu, wato a tattaunawa da bakonmu, wadda tuni muka kammala zagaye na biyu, inda za mu shiga dab wato zagaye da na ƙarshe, inda za mu je mu fara ɗaukan kiraye kirayen ku. Amma kafin mu fara buɗe muku layi, bari mu je wata rabin lokaci. Da zarar mun dawo kuma shirin sai da muka sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu mu ne.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun ji na kawo muku wasu wato a fassaran kanun labaran jaridu su a wannan safiya. Kana bakon mu Honorable Umar Musa Gitare mana fashin baki. Ga lambar wayan na akwatin talabijin ɗin ku, kuna shiga cikin shirin kai tsaye domin ba da ta gudumar. Honorable, barkanmu da dawowa. To ga dai lambar wayan na akwatin talabijin ɗinku, kuna shigowa cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudumar dangane da abubuwan da muka tattauna, kana bakonmu ya yi mana fashin baki a kai. To ga kiranmu na farko a cikin shirin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Malam Abdul, da kai da babanmu, barkanku da asuba.
To PRP, barka da shigowa.
Haka yake, Mu'azu Shu'aibu Adam, ciyaman narko na jam'iyyar PRP na jihar Plateau.
Na'am.
To ba zan tafi labari biya a gurguje. Wato na farko da ake maganar ko jam'iyyar APC ne ƙarƙashin Bola Ahmad Tinubu zai ragu da kashi kusan 82. To ai karshashin shi ya ragu kusan kashi 99.9. Dalili kuwa nan, kamar yadda yau da safe wata kafar yada labarai kenan da muka yi hira da ita. Sai suke maganar ne suke cewa kai Mu'azu, ba za a ga kai dan ɗan jam'iyyar adawa ba ne.
Na ce to na ji a bani dan a jam'iyyar adawa ne, amma ba zan tambayi talaka iri na irin kamalan Abdul da abu huɗu. In dai talakan ƙasar nan zai zo ya bigi ƙirji ya ce waɗannan abu huɗu yana samun su cikin sauƙi, cikin kwanciyar hankali, to na yadda gwamnatin Bola Ahmad Tinubu talaka ya ji daɗin ta. Amma matuƙar abu hudun nan bai iya samu ba, a kullum fargaba yake da su. Na farko dai tsaro, na biyu harkar ilimi, na uku harkar lafiya, na huɗu harkar noma. Wanda ya kai ɗan ta'adda wai sai kun yi ciniki da shi ka je gona, sai kun yi ciniki da shi ka girba amfanin noma. Tsaro, duk inda za ka je kana fargaba. Asibiti, yau in jinya ta kama kamala Abdul, a jihar mu ta Filato, a cikin asibiti na Jami'ar Jos da na jihar Filato, wallahi yanzu magana nake maka akwai gawun musulmai da kiristoci wanda ga su nan kuɗin da za a je a karɓe su babu shi. Saboda a musulunci mutum na mutuwa immediately ake zuwa a binne shi. To a ce na musulmi akwai wanda ya fi sati, akwai wanda sun fi wata, saboda halin kuncin rayuwa da ake ciki. To kaga dole mu ba wanda za mu yi sai dai mu ɗauka mu ba laifin gwamnati. Yau in an ce cire tallafin man nan da ake, tallafin man a sa shi a waɗannan harkokin mana ko talakawa su ji daɗi. In bashin za a je a siyo, a zuba a waɗannan ɓangarorin da talaka zai ji daɗi. Saboda haka mu wannan gwamnati ƙarƙashin Bola Ahmad Tinubu ba abin da za ta zo ta bigi ƙirji ta ce ta wa 'yan Najeriya. Amma wannan haɗakan ba za mu musu kuɗin gora mu ce duka sun yi gwamna ko wani ya yi mataimakin shugaban. A'a, a cikin ina goyon babanmu a kawo ɗan shekara 50 ya jagoranta. Za ta yi shi ko sanata ma bai iya rikewa ba, amma in muka ga mun kyautata mai zato, wallahi mu ba shi dama domin mu gwada kwanjinsa. Allah ya saka da alkhairi.
To muna godiya Shu'aibu Adams daga wato. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Habo ga kantin sauƙi da bai jihar Katsina, barka da shigowa, ina gudumawar ka a cikin shirin?
Barka da ƙoƙari, ina ma babanka barka da zuwa wannan gida.
Yana amsawa.
Wata kan ni ma dai zan je kai tsaye akan wannan haɗakar ƙungiya na jam'iyya da ake son haɗa. To lalle muna mutanen jihar Katsina muna goyon bayan wannan ƙungiya 100%.
Na'am.
Kuma Allah ya saka mu wanda suka asasar da wannan ƙungiya, domin ina mai tabbatar maka a gurfata haɗaka wannan ƙungiyar kaɗai talakan Najeriya ya samu sassauci da ainihin azabar da yake sha kan wannan gwamnatin. Abin da sa na ce maka haka, saboda ina mai tabbatar maka zuwan haɗakan da aka ce za a yi, to ya sa gwamnatin tarayya ta riƙe gana ma talakan Najeriya azaba. Kaga ai ita kanta shugaban kasan ya ce zai zo ya rage kuɗin farashin man fetur a kan yadda ake son shiga. Irin azabar da aka sha can baya da kuɗaɗen man fetur ɗin da aka yi, ka zo nan asibitin mu na nan Katsina ka gani, asibiti na gwamnatin tarayya ba magani, asibiti na gwamnatin jiha ba magani, asibiti na ƙananan hukumomi ba magani, akan ₦1,000 wallahi dai in ka faɗi ka mutu. To ta yaya za a yi talakan Najeriya ya ƙaunaci wannan gwamnatin? Allah ubangiji mu Allah, waɗannan mutanen da suka kawo sabo wannan ƙungiya ya haɗa kawunan su, ya kasance ƙungiyar, ya kasance wannan jam'iyya ba rigima domin a samu a cimma manufa akan ta.
To amin.
Wannan gwamnatin da muke ciki ba mu ga abin alfahari akan ta ba. Allah sa ku tashi lafiya.
To fata alkhairi, muna godiya ƙwarai da gaske. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin wa alaikum assalam, Alhaji Abdul Fatah a Honorable Peter, kai tsaye kuna tare da SMD daga jihar Lagos.
To barka da shigowa SMD.
Da alheri kuma Allah ya mai da kai cikin ahalin ka lafiya. A gurguje ina godiya ƙwarai da gaske da irin wannan dama da kamfani ke bayarwa da kuma ɗauko mana ƙwararru masana akan harkokin mu'amalar yau da kullum. Domin wata tambaya da kai wa Honorable da ya ce ya yi bincike, magana ta gaskiya na ji daɗi, kuma haka ake son adalci. Domin abin da ya sa na kawo wannan ayi duk da ba ku taɓa wannan batu ba na cewar jam'iyyar ADC ta fara ɗaukan structure ta wato PDP.
jam'iyyar PDP.
To kaga a cikin social media, wato kafafen sadarwa, har wasu sun fara mata lakabi da ADC dead on arrival. Kaga yana da kyau idan shi headline matsayin shi daban, baka gane kunshin mai headline na jarida ya kunsa sai ka shiga cikin asalin bayanan tukun. Kuma na ji daɗi, shi sa ce na ji daɗi da ya ce sai ya yi bincike. Kaga yana da kyau ko da kana so ka zama influencer a social media, to kafin ka yi amfani da headline ka karanta abin da ya kunsa. Domin shi Paul Ibe mai magana da yawun wazirin Adamawa magana yake yi akan cewar Wato a shugabannin jam'iyyun PDP na jihar Yobe da jihar Adamawa da kuma Gombe sun ba da kai akan wannan tafiya ta ADC. Sannan aka samu counter response kuma, shugaban gungun jam'iyyu na jam'iyyar PDP na jihar Imo, Chief Austin Nwachukwu, shi kuma yake cewar ai wannan batu ma ba daidai ba ne, domin shugabannin jam'iyyar PDP na Gombe da na Yobe a wato sun karyata hakan, amma dai ba mu ji daga bakin su ba. To kaga an fara kashe wato alakar, ma'ana tun kafin ma ta zo inda za ta je. Kaga me? Domin ba a binciki asalin bayanin da wato rahoton ya kunsa ba, an yi amfani da headline ne kawai. Shi yasa nake daɗa yabawa babban bako. Gaba ta biyu, wato shugabancin Najeriya da ya ba da umarnin cewar jami'an tsaro su kawo wannan ƙarshen wannan ta'addanci. Magana ta gaskiya abu ne mai kyau, amma maganar gaskiya yanzu kamata yi kuma muga shugaban ya sa ido a tsarin wato monitoring and evaluation, kamar yadda babban bako ya yi bayani, a bincika ya zama ko da bai bayyana wa'adi ba, to shi kuma ya sa a rashi cewar zai bibiye su ya ga cewar an samu ci gaba ko kuma koma baya aka samu. Idan an samu ci gaba, walillahi alhamdu. Idan an samu koma baya, wanda aka ga cewar wato baya yin abin da ya dace a tsarin tsaron, a yi waje da shi kawai. Wannan shine batu na gaskiya. Sai magana ta ƙarshe, wato magana ta gaskiya, mu gode wa Allah da muka ɗabi'antu da kalamai akan al'amura na shugabanci ko kuma shugabanninmu ko iyayenmu. Na tabbata idan da akwai horon jarida akan a bakin shi wancan mawaki ɗin, da wataƙila abin da zai faɗa daban ne, ba abin da ya faɗa ba ne. Domin mai uba uba ne, shugaba kuma shugaba ne. Ya kwatanta bayanin Maryam Shetty da ɗan jarida yake tambayar ta akan saukar Umar Ganduje. Ya kwatanta wannan bayanin, ya ji bayani na ilimi, bayani na karamci, ta nuna cewar ai Ganduje babanta ne. Saboda a waziri, kana jam'iyyar shi baka jam'iyyar shi, uba ne kuma yana da 'ya'ya. To ka ambaci sunan mutum babu laifi, ya ce duk zai iya kayar da su, ya musu jamhuri. To amma ka ambaci sunan mutum akwai rashin kunya, akwai rashin ta'ido. Ni ma ina goyon bayan maganar da honorable yayi. Ni gaggawar janye kalamai na cewar ɗin har ma ambatan sunan sun duka, don ya ambaci sunan su duka. Da wazirin da ya me ya kawo wannan? Domin jam'iyyar ka daban, jam'iyyar su daban. To da ka fito ka nemi takara mana kawai. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya da honorable gida lafiya. Ya san bi daga jihar Lagos.
To muna godiya SMD. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Abakar dan Hausa, barka da shigowa.
Eh, Abdul Fatah ta babban bako, na muku barka da safiya.
To barkan ka dai, menene gudunmawar ka cikin shirin?
To alhamdulillah, ni gaskiya ne ta hankali na magana da shugaban kasa ya yi ta yi daidai. Don saboda ya shayinta amma bai yi duka ba. Haka Buhari da ya wuce yakan kamar yau idan an ce jihar Benue an kashe mutum ɗaya ko biyu, sai ya ce can ne za a ɗauki mataki, ba sauran wasu jihohi ba. To amma yadda ya ce gaba ɗaya a ɗauki mataki, na ji daɗin wannan abin. Amma sai dai abu guda ina so ya zan ya huɗu abin nan da kyakkyawan manufa. Sannan rashin jin daɗi na guda da shi rashin ba da wa'adi. Idan da kamar maganar shi da gaske yake yi, to ya kamata a ce ya ba da wa'adi cewa lokaci kaza zuwa lokaci kaza. In har ba su ba ga menene zai yi. Abu na biyu, sai abin mamaki da shi wannan helicopter da ke yawo da 'yan ta'addar ga misali, tun muna ganin ɗaya, yanzu har sun kai uku. A yanzu ana ne duka su faɗi shugaban kasa ba san da wanga abin ba, koko duk bayanan da muke yi na ƙarya ne? Idan na ƙarya ne muke, jami'an tsaron da muke tare da su ba su san da haka ba, koko su ma sun san inda wannan abin ya to? Kaga wanga abin bai da wahala, iyaka dai idan sun ga dama suka ce a bari, sai a bari. Idan ba su ga dama ba, ni wanga abin ban ko ɗauke shi da wahala ba a wurin su. A wani ku bari, saboda waɗannan da ke abubuwan nan an tabbatar da gwamnati ta su. In dai ba gwamnati ta su ba, san ɗan ta'addar da ya mallaki jirgi har da zai riƙa zuwa yana bin su yana masa sabi kafin su je ga wuri. Har an kai wajen yau ko ba ce ba ga barayi ba. Yau yanzu mai ringa maka ni inda nake, jirgi ko da na gaskiya ne ka ji kukan shi, wallahi aikin ka ya ƙare yaran wallahi gudu za ka yi ka je gida.
Subhanallah.
Dan idan baka tashi ba yanzu suna gamawa da kai. To saboda haka kaga wanga magana da ake ba ta da wahala, gwamnati ke yin wanga abu. In ta ga dama bari, shi ke nan sai ta bari. In ta yi haka ta taimaka mana. Sai babban bako da yake cewa bai zagi, a yayi daidai da bai zagi, amma yana so mashi wani tuni guda, kamar irin Dan Bello ya haifi Dan Bello.
To misali, yana da kyau ka kira Dan Bello, kai da shi, a ce ka mashi nasiha. Amma ka aka mai ruwan gwamnati da zagin da kake ce mashi dan iska a talabijin, to ba ka gyara shi ba ne, ka ƙara hamɓarar da shi ne, saboda ba zai ji cewa wannan zagin da ka mashi ka ma ɗauke shi wani abu ne kenan a taƙaice. To ka ƙara hamɓarar da shi. In baka zagi, to irin ce wata rana in ya hau yana iya zage ka, kaga kai ka yabe shi, don Allah me aka yi? Kaga wannan abu bai daɗi ba. Sai kuskuren da kuke gani ga Rarara, ni ban ga kuskure gare shi ba, ko da ya kama sunan mutum, ai politics ne.
To muna godiya.
Kamar kai da dan Najeriya ne, yana da damar ya hito ya nemi kowace irin kujera. In ce sai na kada kowa ma, in zana zai nufi yan takara, in ce zan kada su. Abinda an matsala kai zagi, in dai baka yi zagi ba, ai siyasa ce. Ya hito ga wuri ne ya gwada kwarjinin shi kamar yadda Atiku ya sha gwadawa.
Na'am.
Ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ta shi kula.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Kana magana a rage wani daga Maiduguri.
To menene gudunmawar ka a cikin shirin?
A gudunmawa ta shine kamar yadda mutumin da ya sauka da yake ya ce zagi shi ne a fannin bai kamata ya zage ya ne dan iska waye waye ba, shi ma ya dai shiga, shi ma ya maimaita. Saboda haka zan yi magana bai da kyau. Magana hadaka wanda suke ciki a ba mutane wane wane ne ba, a dama ya cikin wanda kake ganin ba da ba samu dama da za su shugabancin kasa ba. In ba kai gwamna ko shugaban kasa ba, ka da dama da za ka yi aiwatar ko chairman da local government shine za kana dama da za ka ci aika za ka yi a yi shi.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Yawa, kuma na biyu, magana Rara, irin su Rara bai kamata a dinga tanka magana su ba, saboda kuɗin su ake dama su lalata su lalata mutane kamar Wike ne, ko ba haka ba? Kaga shi Wike bai kamata Atiku Abubakar ya riƙe mai martani ba, bai masa martani ba.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Yawa, na shi Atiku ba dan giya ba ne, kaga saboda bai kamata ya saurare shi ba. A tashi lafiya.
To Allah ya sa. A ga kiranmu na ƙarshe a cikin shirin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin wa alaikum assalam.
To Hajiya, ke ne kira na ƙarshe, tare da fatan za a takaita.
To ina yi maku fatan alkhairi.
To muna amsawa.
Wato maganar da zan yi akan siyasar nan da ake ta wannan ita nan shiga nan don neman biyan buƙatar kansu.
Na'am.
Matasa, tuntuni muke kira ga matasa, ina ga kusan shekara da shekaru muna kira ga matasa.
Kwarai da gaske.
Wani zai su canza mana wannan gwamnatin. Muna da matasa yadda ba a zato. Kuma daga cikinsu wani ba zai iya tallafa ma wani ba a kada wa'annan dattawa wa'anda tunaninsu ma ya riga ya ƙare. Ba wani abin da suke tunani sai dai su samu kuɗi su danne, iyaka abin da suke tunani kenan. Muna da matasa yadda ba a zato, sai wajen rigima nan kuke da aski, amma ba ku rigima ku ceto ma ƙasan, ku ceto ƙasan mu Najeriya daga kangin da ta shiga. Ya kamata matasa ku tashi tsaye ku yi fighting akan wannan ƙasa taku. Mu lokaci ne tamu wucewa take yi, ba nan ma da ɗan shekaru kaɗan ko ma daɗin duniyar ma ba ka ji, amma ku matasa ku ke lokacin ku yanzu, ku kowane ya shiga siyasa, ba wani a ce wai wani ɗan siyasa ne.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Hajiya Salamatu daga jihar Katsina. To a honorable, gashi Hajiya Salamatu bata ma gama ba, ga kuma layinta ya samu katsewa. Ka dai je kira kiran da
aka alhamdulillah, mutane su dinga fahimta watan ita siyasa fa ba hauka ba ne. Na ji daɗin maganan da Hajiya take faɗa kafin layinta ya katse. Matasan nan da ku zauna kuna wannan sharoliya, ku je ku nemi takarar nan. Kuna da takardun da wa'annan dattawan ma ba su da shi. Ku je ku nemi takarar nan, ku tsaya ku ci zaɓe. Na biyu shine wanda ya ce Rarara ya kyauta, ko kuma yadda nake kiran Dan Bello dan iska. Nakan ce iskanci ba dan iska ba, iskancin da yake yi ba shi dan iska ba ne. Duk da nake ni ba Bahaushe ba ne, amma ina tsammani na je Hausa sosai. Nake ce iskancin da yake yi, domin ba yadda za ka yi ka samu iyayen mutane kana musu irin waɗannan. Na Rarara yana da dama ya tsaya, amma kalamai shi yake canza manufan mutum. Ka ce za ka kada su Atiku, Ya wuci wannan reni. Atiku ya wuci, na nanatawa, Atiku ya wuce wannan raini. Mu dinga mutuntawa, mu san inda muka fito. Yau misali, ba wai abin nan ba, idan Wike, kamar yadda wannan ya faɗa, idan Wike ya zo yana irin waɗannan, ba za mu damu da shi ba. Akwai wani tsohon sanata a Kogi yana irin waɗannan maganganun. Aka ga Kogi arewa ne. Amma ba za mu damu da irin waɗannan ba. Amma a ce mutum ya fito Katsina ya yi irin waɗannan maganganu wa mutumin da ke Adamawa, gaskiya abin abun tsoro ne. Ba ma son ya zama. Me yasa ya haƙuri? Me yasa wasu malamai da suka dinga zagin wasu malamai, yau aka samu yara ƙanana ɗan shekara 20 ya hau mambari ya kafurta malaman ma, ya ce duk wanda baya aƙidansa, duk wa'annan yan wuta ne, kafirai ne? Wa suka fara? Lokacin da kuke nuna musu cewa zagin malaman ba wani abu ba ne.
ba wani abu
To shine muke so kada a bar mawaki ya fara zagin Atiku, kana gani kamar ba wani abu ba ne, ya zo ya zama na ruwan dare, yaro zai iya akan siyasa ya zagi iyayen mutane. Muna fata mutane su fahimce mu kuma su san cewa muna fa da iyaye. Mu yanzu mu ma iyaye ne.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, an ce laifin daɗi karewa. Duka duka a nan za mu ja halin zamin shirin, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 9 muna ɗauke da wani sabon shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fatah sanda na shirya na gabatar, sai kuma bakon nawa Honorable Umar Musa Gital, wanda yake masani ne akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, sai abokan aiki da suka taya shirin zo muku, mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe, nake mana fatan mu kasance cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.